Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna kara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin ƙanƙanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa, cikin ikon Allah za mu baka magani za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count, wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya yi. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman Beni, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujuba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Hakanan kuma cibiyar Sha'aban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan lambobi. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyar, domin takan jawo matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato sida? Mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2, garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis? Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba? Kai, sanyi sunansa ɗaya amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast, cikin Cote d'Ivoire, a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Dosso da kuma Maradi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State, cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gamboru Ngala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. A cikin garin Taraba Jalingo muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, A cikin AA Rano Plaza a saman bene.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko mai himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko mai himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Kai. Sannan ko.
To kana gaya mana magana.
A'a. Ai wannan fitar ta min alheri. Ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba, ku bari idan Allah gafarta malam ya fito sai ya muku cikakken bayani.
Cikakken bayani? Wani irin cikakken bayani? Wani irin humiliation ne wannan?
Eh, wa ku zarba ni ba. Kusa da ake kyamtsera ku dai tunda Allah ya sa kun zo.
Wannan zuwa.
Eh, wani irin rayuwa ce wannan? Daurin aure fa muka zo. Eh, daurin aure muka zo.
Allah Balarabe.
What kind of thing is this? Eh?
Just exercise patience small.
Wani irin patient ne? You cannot take any solution.
Kai haƙuri.
We are humiliated, disgrace.
Ai abin da ya kamata gaskiya mu sanar da Hajiya abin da yake faruwa, don saboda a gaskiya.
Kai haƙuri. Kai haƙuri.
Mu tsaya mu gani da yadda abin zai kaya. Ai haƙuri.
In my life, ba taɓa facing irin wannan ba.
Humiliation is this, please?
Ai haƙuri. So sorry, please. So sorry. Yeah.
I'm highly disappointed. Gaskiya.
A'a. Gaskiya abin da mamaki, mamakin ma kuma ba kaɗan ba.
Salamu alaikum.
A'a. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Shaibu.
Allah kyauta ake malam.
Barka da zuwa.
Barka da haka.
Ai ni na manta ma zaka zo wallahi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ai ka san na kan hanya tabbas. Bayan mun yi waya da kai ka ce min ga zance ga magana.
Hai. Mu samu guri mu zauna. Matsala ce muka samu babba a gidan nan wallahi Malam Shaibu.
A'udhu billahi samil alim.
Ka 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 ka. Ya hayya.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya Malam Shaibu, barka da zuwa.
Barka da safiya.
Barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah gida.
Ya hanya.
Al'amura alhamdulillah.
Eh haƙuri, na manta mun yi wa wallahi.
To akramaka Allah, ni na san cewa mun yi waya ai kuma na ji ka ce ka manta.
Wato abin da yasa na ce mu zauna, matsala ce babba muka tashi da ita a wannan gidan nan.
Subhanallahi, wace irin matsala ce haka?
Wato yarinyar da za a ɗaura wa aure muka tashi ta fita ba ta nan, kuma ba mu san inda ta tafi Malam Shaibu. Wannan dalilin yasa na dakatar da ɗaurin auren tunda yarinyar ba ta nan.
Allah sarki, kunya ce irin ta yara mata ka sani, so suna da matuƙar kunya, amma wani abu zai hana a ce an ɗaura mata aure ba.
Ba kunya bace a karɓar kullahu, wato auren ne ba ta so sam sam.
Ba ta san auren, amma ba ta san auren har ta yadda aka zo ranar ɗaurin aure akan wannan ishu din, akan wannan matsalar.
Wato amsar kamalin Shu'aibu, wanda za a ɗaura mata auren da shi ne ba ta san sa, kuma ka sani na sani cewar nasi ya zo a mahangar shari'a cewa walil abbi in kahi ibnatahu wa in sha'a shawaruha wa alamatuha simatuha. Yana ga uba ya aurar da yarsa ga wanda ya so, a authority din shari'a ya ba shi wannan dama, amma in ya ga dama ya nemi shawararta, kuma shawararta wa alamatuha simatuha, alamar yardanta shine in an ce kina son wane sai ta yi murmushi. To ala hakika yarinyar nan na zaɓa mata mutumin kirki wanda halayya, ɗabi'u da mu'amalarsa mutumin kirki ne, mahaifinsa ma mutumin kirki ne. To kuma saboda ɗanyen sai ta nuna ita ba ta son sa. Ban yi ƙasa a gwiwa Malam Shu'aibu, sai na ba ta fursa damar ta kawo wani a madadinsa tun da ba ta son wancan. Ai ba ta kura mata ne. To da tashi gabatar da wanda ta kawo mun sai zama gaskiya ba muru'a ba haiba, ba mutumin kirki ba ne, kuma bai kamata ya haɗa jini da wannan gidan ba.
Kamar ta yaya?
Malam Shu'aibu, a cikin munanan halayyansa yana shan taba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Taba ai ba shan giya ba ne. Ai taba ba shan giya bace. Misali idan Allah ya taimaka aka same shi aka yi masa nasiha ya ɗauka ya daina, ta nan lada nawa aka samu? Ka san fa an ce matan mutum kabarinsa.
Tabbas. Allah yana iya juya halinsa ya daina shan taba sakamakon nasiha.
A kowane lokaci. Lada nawa ka samu? Don haka abin da nake gani, idan wannan yarinya ta dawo, ka same ta ka zaunar da ita, kai mata nasiha, ta kawo wani a duba, idan Allah an aminta da duk abubuwan da yake da shi, a aura mata.
To alhamdulillah Malam Shu'aibu. Tabarakallah masha Allah da shawarar da ka kawo. Kuma dukkan yadda mutum zai zama ya saba wa Allah, shi kullum bin adama khata wa khairu khata'in at-tawwabin. Dukkan dan adam ya kuskure ne, mafi alkhairi wanda ya kuskure shine ya tuba. Haƙiƙa na ɗau shawarar kamalan Shu'aibu, za mu nasihantar da shi ya gane illar shan taba da kuma almubazarancin da yake da shan taba. In ya dawo, ai Allah yana son masu tuba. Ita ma idan ta dawo na ja hankalinta akan barin gida don wannan hijirar haramun ne, bai dace da hankali ba, ta gane.
Yawwa. Babbar matsala ce musamman a gida na ilimi irin wannan.
Wallahu almusta'an ala ma tasifun.
Shine daidai, masha Allah.
Na gode Malam Shu'aibu.
Shine daidai.
Ya na tsinci kaina a halin.
Mami, wai ina za mu je ne?
A'a, headquarter za mu je. Ai in ban je state CID ba, to lalle ku ni ban cika sunana Bilkisu ba.
Kai momi, ki san yi ƙara burge kin sai da ya kwata haƙin da. Inda daɗi ne wallahi cewa zai Allah shi ƙara. Haba.
Dan Allah ka daina min maganarsa, ka yi shiru da bakinka. Ni ban san ma ya aka yi har ake nuna daɗin ku a ce wai shine ma soja ba.
Allah!
Wallahi mami, ina nan tunanin na fi tunanin cewa sojan kicin ne wallahi, dafa musu abinci yake.
Wallahi da alama sojan kicin ne gaskiya. Amma soja ya rinka irin wannan abubuwan?
Wallahi shi ne abun mamaki.
Haba. Ku zo mu tafi. A'a. Wa alaikas salam.
Kuma ina za ku je haka da kanku gaba ɗaya haka?
Inda za mu je ba zai taɓa yiwuwa ina kallo a kama 'ya'yana kamar jakai wani katon banza ya da kan mun su ba. Zuwa zan yi kwato musu 'yanci.
To me zai hana mu ɗan zauna domin in san menene yake faruwa? Ko ni ma na tofa wani abu a cikin wannan kes ɗin.
Yawwa Daddy, wallahi yau ka burge.
Jam'i.
Daddy, in ka ji labarin abin da suka mana, wallahi tallahi kai da kanka kira sojoji su ɗebe su a kai su ga duru. Wallahi.
Wallahi da gaske ne Abba, idan ka ji abin da suka yi mana ranka sai ya ɓaci. Kai da kanka zaka ce mu zauna ka sa a nemo su ka hukunta su.
Wallahi.
Na gane ata. Shi sa dama nake so na san abin da yake faruwa. Saboda gudun kada mu je mu yi kitso da kwarkwata. Ko ya kika ce Bilkisu?
A'a, to me zan ce? Abin da ka ce dai yanzu.
To shikenan, yanzu na so kowa ya zauna.
Ku zauna mu ji abin da zai ce.
Kai, Sheikh Malam Shu'aib, kaga mahaifin yaron nan ne, wato angon da za a ɗaura masa aure yau. Yana ta kira. Na rasa me zan ce da shi.
Ka ɗauka ka sanar da shi halin da yake gudana. Wataƙila ko ta hanyarsa za mu iya samun mafita a kan al'amarin.
Wallahi al'azim Malam Shu'aib, kunyarsa nake ji. A ce wai ni da kaina a ce matsala ce ta faru a gidana, kuma ni zan gaya mar cewa wai ƴata ce ta gudu kawai saboda zan mata auren dole. Ai da kunya.
A'a, ka daina cewa auren dole. Da ma cewa kai auren haɗi kuma yarinya bata amince ba.
Kaga ya ci gaba da kira, kira na biyu. Wallahi Malam Shu'aibu ba zan iya magana da dakta ba, sai dai ka karɓa wayan nan kai ka gaya masa.
Ka ɗauki kiran da kanka ka gaya mishi.
Wallahu almusta'an ala ma tasifun. Bari na jaraba.
Masha Allah.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi.
Amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Dama baba, abin da ya sa na fi so ka saka baki. Idan ka saka baki, to duk kowa da kowa dole ne ya bi umarninka. Dole a bi.
Ma'aruf taba yake sha.
Taba kuma?
Ya tafi je ya nemo aure, iyayen yarinyar da ike neman auren a wajensu suka ce ba za su bashi yarsu ba saboda ina shan taba.
Gaskiya ne. Aiko bai kyauta wa kansa ba. Amma yanzu tun da ya gane ba dan Allah suke son shi ba, ai dole ne ya yi karatun ta nutsu.
Ni kuma ban yi bakin ciki ba, ban ji haushinsu dan ba su bashi yarsu ba. Dalili, Allah tabaraka wa ta'ala a cikin nassin Alkur'ani yana cewa su almubazzarai ‘yan uwa ne na shaidan. To idan har baka ɗauki mashayin taba almubazzari ba, a ina za ka ajiye shi? Ka sai abu da kuɗinka sannan ka cinna masa wuta, riƙa ƙona shi. Sannan kuma malaman addinin Musulunci sun tabbatar da cewa duk mutumin da isha karan sigari kara ɗaya kawai, to ya rage minti ɗaya a rayuwarsa. Duk wani labarin da nake gaya miki, Abdullahi ne ya zo yake gaya min duk matsalolin da aka samu a cikin sha'anin auren. Amma in Allah da zai daina, domin ne masa addu'a.
Kuma dole sa ne yanzu i koma ya je ya auri Rabi'atu.
Alhamdulillahi. To komai yayi. Kai, abu yayi daɗi wallahi.
Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nema.
Ibrahim Barhama ma san ayar Allah. Mai suna a ƙarshen sauƙi. Yaushe a gari?
Wallahi na ɗan kwana biya.
Gaskiya ne, Aminatu ya sanar da ni kan cewa gashi nan tahowa. To yanzu Ma'azam, sai ka nutsu, domin magana ake yi a kan lamarin auren ɗan uwanka. Kuma ya cancanta a ce duk tattaunawa da za a yi akan sha'anin auren ɗan uwanka ya zama kana. Baka sani ba, Ma'aruf ya shiga shan taba. Neman aure je aka hana shi saboda ina shan taba. Kuma daman ita Aminatu ta haɗa shi da Rabi'atu aure.
A to masha Allah. Ai anti Aminatu na tabbatar ba za ta iya zaɓa wa Ma'aruf da yarinya ta cutar shi ba, Allah ya gafarta.
Ai baka sani ba, yarinya ce 'yar mutunci, 'yar manyan mutane, ta gaji arziki, sannan ga addini, ga san sallah. Wallahi.
Ai gidan da aka san addinin Allah nan ya kamata a ce an je an nemi aure. Kuma alhamdulillah malam, tunda abin ya zo ga haka to sai ayi addu'a, ai fatan alheri.
Ka je wajen Malam Inusa Baban Ladi. Ka gaya masa ka ce ni ne na turo ka domin shi ne murikinka. Ka ce masa ina nema wa ɗana auren 'yan riƙonsa Rabi'atu.
To insha Allah yanzu kuma malam.
To masha Allah ya albarka. Madalla. Yayi ka je ka kintsa.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Ah, Malam Musa.
Barka mai nauni.
Na gajiya.
Mun lafiya.
Ya al'amura?
Lafiya lau, da kai na haka?
Wallahi na fito daga gida ne.
To masha Allah.
Ina Maru kuwa?
Maru tunda muka yi sallar la'asar ban jin ya fito daga masallaci ba.
To da Allah ka ce ina son ganin sa.
To shikenan.
Yanzu ina ƙofar gida ina jiran ka.
To shikenan.
Yawwa. To gaskiya ya kamata in tsaya ji maganar Ma'aruf kamun tunkari Baban Ladi da wannan magana gaskiya. To amma ba damuwa.
Kai malam, baka san gidan da ka zo, ka san kuma wa kake gayawa haka. Idan neman maula kake yi ko kuma neman taimakon kake yi, ai wannan gidan ana taimako kuma ana in maula ka zo ma za a baka. Kai baka san gidan wanda ka zo ba ne?
Just leave him.
Gidan Alhaji Shak Jarma, ga ilimi, ga kuɗi, ga san manzan Allah Sahibul sabr sayyidul hujudi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Har kai zaka zo ka dinga wa mutane magana banza, magana wofi, kana gaya ma magana. To wallahi bari ka ji, idan baka iya ma wasu ɗinka ba, ma'ana bakinka, wallahi tala na dunkula hannu na riƙa shiga cikin saƙon bakinka ina kace kace da kai akan malam.
Don't be stupid, my friend. You bloody idiot. Ni kake gaya wannan magana? Ah, you have to ask wane ne ni?
Kai ne haf din.
Bloody idiot.
Kai ne bulot.
Nonsense.
Kai ne bulot.
Ina ruwan da ilimin sa?
Nan gidan larabci ne.
Wurin aure ya kawo ni. Don't tell me this nonsense. Kana ji na ko, you bloody idiot.
Ma billahi lazi kana tahowa zan shiga bakin ka kata kata. Wannan hawan da ka gai dragon kenan.
Kawu, kai haƙuri, nan fa gidan surukanka ne, bai kamata a ce kana ta ƙorafi kana ta cece kuce da mai.
Gidan surukai? Wani irin gidan surukai? Tun ɗazun abin da kake ake a nan gurin, you are telling me now wai gidan surukai.
Alai Balarabe, Let's exercise patience and see how this game will end now.
No problem.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dokta, da Allah ka yi haƙuri da ƙin ɗaga wayarka akan lokaci. Hakan ya faru ne saboda wallahi ina matuƙar jin kunyar ɗaga wayar. To, Dakta, gaskiya sunanta gaskiya, tsakanina da kai babu wani ɓoye-ɓoye. Wato yau da safe mun tashi a gidan nan za a ɗaura auren Bilal da Farisa. Amma kawai sai muka duba sama ko ƙasa. Amaryar ta kwashe kayanta kaf ta bar gidana, wanda kuma ba mu san a inda take ba. Hasali ma wayar hannunta ta bata a gida. Wallahi dakta, A'a dakta, magana ta gaskiya kai tsaye ba auren dole muka yunkurin yi mata ba. Wato abin da ya faru, ana ta turka-turka a kan wanda ta fito da shi ta ce tana son sa, da muka auna shi a mahangar shari'ar musulunci, halayya da ɗabi'unsa gaskiya bai yi ba, kuma yana da kyau kamar yadda shari'a ta ƙarfafa wa uba. Walil abbi in kahi ibnatahu, uba yana da damar da zai aurar da yarsa ga wanda yake so. To amma duba da yanayin halayya da ɗabi'u naka da kuma gidan da shi Bilal ya fito, hakan ya sa muka yi wuf muka yadda da maganar Bilal, muka ba ta damar ta auri Bilal. Kaga kuwa a buɗe a fayyace mu ba mu mata auren dole ba. Kuma ni da kaina sai da na zauna da Farisa a gidan nan na gaya mata tana son Bilal, ta tabbatar da cewa eh abba tana son sa. Sai dai hali kawai irin na ɗan zamani kamar yadda ka faɗa. Dakta. Na'am, ina jin ka. To dakta, aiwayar ta a gida ta barta, ta tattare kayanta gaba ɗaya a cikin akwati ta fice wata. Kuma babu saƙo da lungu gidajen 'yan uwa da abokanan arziki da maƙwabta da ba mu aika ba don neman ta, wallahi al'azimu ba ta nan dakta. To kamar yadda ka faɗa dai ka san yanayin halayya ko hali irin na ɗan zamani, wallahi sai dai addu'a, a taya mu da addu'a. To shikenan doctor, insha Allah. Na gode aminin gaske. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ana Sha'ibu, ka je da muka yi da dakta.
Baba, ka san I will not take this.
Masa one block, one dying. Wallahi tallahi.
What kind of stupidity is this?
Kai haƙuri Alai.
It makes me feel flabbergasted.
Shiga hama.
I am telling you.
Makamakin ka wallahi. Ka riƙa mana wani turanci, to nan gidan larabci ake yi wa hazal qururul qururul jamalin bakarin kai.
Bari in kira dakta in gaya mishi.
Ba ma zai daga ba.
Tunda shi ya wakilta ni.
Ba zai ma daga ba, ba za ka samu wayar ba. Ku zo ku fita.
Sorry.
Kar isorin. Wallahi dirango.
Nan ba ma ya ki shiga.
Dire dragon zan maka. Wallahi a ƙeya. In shiga bakin ka in kaca kaca.
Kaga nan ba ta ki shiga ma.
Ehe, ku zo ku fita. Ku zo ku fice. Ku zo ku fice. Kuma fita za ku yi. Wallahi tallahi sai kun fice.
Blood idiot.
Kai ne blood ɗin.
Blood idiot.
Kai ne telling you. Ah! Alkur'an sai kun fita kuma. Na nan.
Lambar ba ta shiga.
Ai ba za ta shiga ba. Ya za a yi ta shiga kun zo da wannan karfan nunin? Ai ba za ta shiga ba.
Dan Allah kai shiru.
Kawai ku zo ku fita.
Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.